یا علی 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 یا علی.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina taya ɗaukacin 'yan uwa muminai ma'abuta wilaya da ma dukkan wato ainihin musulmi murna zagayewar wannan munasaba ta idin Ghadir Khum, wannan idi mai girma da daraja da albarka, wanda insha Allahu ta'ala a jerin waɗannan wato ainihin halaƙoƙi na bidiyoyin da za mu tattauna ne akan wannan munasaba da abubuwan da suka shafe ta. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. A cikin wannan aya mai girma, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da umarni cewa ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka wato saukan maka daga Ubangijinka. Idan baka isar ba, wato ainihin baka isar da wannan saƙo ba, to tamkar baka isar da saƙo na annabci da wato ainihin risalar da ka zo da ita ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzo Allah lamuni cewa zai kare shi daga mutane, domin Allah Maɗaukakin sarki lallai wato baya shiryar da mutane waɗanda suka kasance kafirai. Wanda malaman tafsiri wato ainihin na ɓangaren Shi'a da Ahlus Sunna wal Jama'a dukkansu sun naƙalto cewa wannan aya ɗin ta sauka ne wato ainihin a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hajjinsa ta bankwana. Lokacin da manzo Allah yayi wannan hajji ta bankwana, hajjatul wada, wannan aya ta sauka, tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka sauka a wannan lokaci, ayoyi guda uku, da ayoyin farkon surat Sa'il, Sa'ala Sa'il, suratul Ma'arij, da kuma wato ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan ayoyi suna ayoyi ne da suka sauka a wannan hadisa ta Ghadir Khum. Da haka malaman tafsiri suka tafi akan cewa, suka kawo cewa wannan aya ta sauka ne a wannan lokaci. Menene ya faru, sannan kuma menene Ghadir Khum, wanda shine abin da za mu fara tattaunawa da shi a wannan halaka ta farko. Ghadir Khum, shi ainihin Ghadir Khum wato ainihin wata hadisa ce da ta faru a shekara ta 10 daga aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a ƙarshen wato ainihin ƙarshe-ƙarshen watan Zulqa'ada na wannan shekara ta shekara ta 10 da kai hijira manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya umarni ga manzo Allah cewa ya fita aikin hajji sannan ya kirawo mutane. Inda a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shelanta hajji, sannan kuma ya fita wato ainihin ya nufi zuwa ga Maka domin gabatar da aikin hajji. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gabatar da ayyukan hajji tare da sahabbai da waɗanda suka kasance tare da shi a wannan lokaci na musulmi, an ce kusan musulmi 120,000 da wani abu ne suka halarci wato ainihin wannan hajji, saboda muhimmancinsa a tarihin musulunci. Bayan hargitsewar watanni wato ainihin na musulunci da watanni da aka yi ta yi a lokacin jahiliya, komai ya rikice a wannan lokaci, da watanni suka dawo daidai, manzo Allah ya hajji, kuma da kuma kusantowar wato ainihin koma manzo Allah subhanahu wataala ga Allah madaukakin sarki, sai zamanto cewa an samu halartar musulmi da yawa a wannan lokaci. To bayan manzo Allah ya kammala wannan, ya mai ban kwana da wasu, to sai zamanto cewa Allah madaukakin sarki wato ainihin ya aiko mala'ika ya wato ainihin isar da saƙo ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya yi gaisuwa ga manzo Allah, sannan ya ce manzo Allah wato ainihin ya isar da wani saƙo wanda yake mai muhimmanci, wanda shine ya shelanta cewa to shi wato ainihin zai koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ƙarshen rayuwarsa ya zo a nan duniya, sannan kuma ya sanar wato ainihin ya shelanta wanda zai kasance jagora, imami wanda zai makoma a cikin addini da duniya a bayansa, wanda shine al-Imam Ali alaihi salam.
Ilai ko hakan ta faru, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har bayan ya fita wato ainihin daga Maka, an zo wato wani guri da ake ce masa Juhfa, wanda wato wannan mararraba ce wato ainihin da take rarraba alhazai, wato wanda zai tafi Misra da wanda zai tafi wato ainihin Yaman da wanda zai yi Madina, da a nan ake rarrabuwa. To a wannan daidai wannan lokacin da a wurin da ake kira Juhfa, sai zamanto cewa akwai wani wuri da ake kira wato Ghadir Khum, wanda wannan wani tafki ne ko kuma wato ainihin wani kududdufi ne inda na ruwa haka da yake taruwa ko yake gudana. Sai zaman to a wannan lokacin manzo Allah ya sa aka yada zango, manzo Allah ya sa aka tattara wato ainihin dukkan mutane, aka kira as-salatu jami'a. Ya zamanto har waɗanda suka ga manzo Allah ya sa a bisa a dawo da su, aka ce manzo Allah ya ce a jira wanda za su ba su iso ba su iso. Aka tattara mutane aka zauna a wannan wuri. A wasu ruwayoyi sai da aka yi kwana 3 ma a wannan guri ana tattara mutane. Bayan an gama tattaruwa a wannan guri na Ghadir Khum, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hau mimbari, ya sa aka tattara, aka yi masa mimbari, aka tattara jama'a, wanda wannan tattara jama'a da aka yi ya zamanto cewa manzo Allah an ce a lokacin an yi masa mimbari ne ma da siradan dawakai da ainihin raƙuma ya hau ya tattaka. A cikin wannan lokacin manzo Allah ya yi huɗuba ta ban kwana mai ratsa jiki. Dama mun faɗa hajjin ban kwana ne, hajjin sa ne na farko kuma na ƙarshe. Ya yi huɗuba mai ratsa jiki, ya faɗakar, ya wa'azantar, ya yi nasihohi ga al'ummar musulmi, ya yi wasiyoyi. Sannan a cikin waɗannan wasiyoyin ya ce, ya tambaye su, ya ce shin ba ni ne na fi cancanta gare ku wato daga kawunan ku ba, wato ni ne na fi cancanta da in jagorance ku, ni ne na fi muku ranku da kawunan ku a wajen ku? Suka ce haka ne ya Rasulullah. Sannan manzo Allah a lokacin ya kama hannun Imam Ali alaihi salam ya ɗaga shi, yake cewa to duk wanda na kasance shugabansa ne, to Ali ma shugabansa ne. Allah yake cewa Allah ya jibinci lamarin wanda ya jibinci lamarin Ali, sannan kuma wato ainihin ya yi gaba ga duk wanda ya gaba da Ali, sannan ya tabar da duk wanda ya tabar da lamarin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Manzo Allah ya ringa daga hannun Imam Ali alaihi salam yana man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulah, duk wanda na zama shugabansa to wannan alin. Manzo Allah ya ringa daga hannunsa. Wasu ruwayoyin suka ce saboda daga hannun Imam Ali alaihi salam da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dinga yi a wannan lokaci, sai da ya zamanto ana hango kasan wato ainihin kafaɗa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato mai albarka, ana hangowa yana daga hannun Imam Ali alaihi salam yana wanda na zama shugabansa ne to wannan alin ma shugabansa ne. Wanda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kuma na ban muku wasu nauyaya guda biyu, littafin Allah da iyalan gidana. Na ban muku littafin Allah da iyalan gidana, kuma ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun riske ni a tafki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isa musu da wannan batu. Sannan kuma ya sa wato aka dasa tanti a wannan wuri, ya zamanto cewa an Imam Ali alaihi salam ya shiga ɗaya, shi ma manzo Allah ya shiga, ya zamanto ɗaya bayan ɗaya suka dinga bi suna wato yi wa Imam Ali alaihi salam alakama, suna taya shi murna. Wato ya zamanto shine maulal mu'minina alaihi salam, da shaida manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shelantawa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A lokacin maza da mata suka ringa shiga suna mika cappa ga Imam Ali alaihi salam. Bayan nan sannan aka motsa aka wato ainihin koma Madina a gabaki ɗaya. To bayan da Imam manzo Allah wato wannan a lokacin da aka kammala bayan shine abin da Allah subhanahu wata'ala wato ainihin ya saukar da cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qaumal kafirin. A nan wannan aya ta sauka din, wanda shine saƙon da Allah ya ce in dai manzo Allah bai isar da shi ba to tamkar bai isar da wato ainihin saƙon da Allah ya aiko shi da shi ba ne gabaki ɗaya, wanda manzo Allah din zai isa. To amma a lokacin kamar yadda ya zo a wasu ruwaye kuma za mu yi magana a nan gaba, ya zamanto cewa manzo Allah da Allah ya saukar da wannan sako, manzo Allah ya san halin mutane, ya ringa dardawan sa'in mutum zai isar da sako, amma ya san halin mutane da za su karɓi wannan yanayin da irin taurin kai da irin yadda wasu suke da fahimta. To wannan tsauran da manzo Allah ya ringa ji musu, sai Allah yake cewa to ai ma zai bashi kariya daga wato ainihin mutane. Ko bayan wannan saƙon ya isa, sannan a ya zamanto cewa aka samu wato ainihin ƙara sauka wato a faɗin Allah subhanahu wataala Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah yake cewa to yau ne fa na cika sa muku addini, na ƙara sa muku addinin ku, sannan kuma na cika wato ainihin na cika sa muku ni'imata a gare ku, sannan kuma na yarje muku musulunci shine addini da za ku yi. Wanda a wannan lokacin wasu ruwayoyi sun nakalto cewa akwai wanda ake kira da An-Nu'man bin al-Harith, wanda a lokacin ya zo ya tare manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ka zo mana da sallah ka ce mai sallah mun yi, ka zo da azumi ka ce mai azumi mun yi, ka zo mana da zakka, ka zo da hajji, duk waɗannan ya Rasulullah ka ce mu yi mun yi. To amma ya Rasulullah, wannan abin da ka zo daga Allah ne ko daga gare ka yake? Kai ne kawai ka ga dama saboda kusancinka da alika naɗa mana shi ka ce ya zama jagora, ya zama shugaba, halifa, imami a bayanka. Wallahi manzo Allah ya ce wallahi wannan saƙon daga Allah subhanahu wata'ala yake. To a wannan lokaci An-Nu'man bin al-Harith ya juya, kafin ya ƙarasa inda wato ainihin dabba hawan raƙuminsa yake, sai yake cewa yau Allah gatse yake cewa ya Allah, in dai wannan saƙon da manzo Allah ya faɗa mana daga Allah yake, to Allah ka jefe mu da wato ainihin azaba. Wanda ruwaya ta ce bai ƙarasa ga abin hawansa ba sai da aka jefe shi wato ainihin da dutsen wuta. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayoyi na sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij. A wannan lokacin wannan wato ainihin aya ta sauka. Wannan shine abin da ya faru a Ghadir Khum, wanda wannan shine saƙon da Allah ya umarci manzon Allah ya saukar. Wanda Ghadir wato wani imtihani ne da kuma wato ainihin jarrabawa da Allah subhanahu wataala ya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi wannan imtihanin tsakanin Iblis da kuma wato ainihin Adam da Hawwa, ya jarrabi wato ainihin halitta wasu, wato saboda wasu za su tsallake, wasu kuma ba su tsallake ba. Kuma wannan rahamaniya ce ta Allah subhanahu wataala da yawa halitta. Manzo Allah ya isa ya kafa hujja, wato ainihin ya ajiye musu wato saƙo, ya ajiye musu hujja, ya isar da komai, domin babu tun ranar da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato yake tun a waƙa a yau dar manzo Allah yake ajiye saƙo duk inda ya je, yake ajiye, yake ishara da nuni cewa fa akwai wannan Ali shi zai zamanto khalifa, waziri a bayansa, har kuma lokacin da manzo Allah ya koma ga Allah. Amma kaucewa wannan al'umma wannan sako na manzo Allah ta yasa ta shiga wannan hali da take ciki. Domin manzo Allah ya addu'a ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara wa khdhul man khadhala. Addu'a ce manzo Allah ya ce duk wanda ya tabar da wannan al'amari na Allah ya tabar da shi. Shi yasa wannan hali da wannan al'umma take ciki tun wancan lokaci har yanzu na wato ainihin saɓani da rikici da bata, duk yana da alaka da kauce wannan sako na manzo Allah. Da manzo Allah ya ce ya bar nauyaya guda biyu da ayi riko da su, abubuwa masu daraja da tsada, su ne Alqur'ani littafin Allah da kuma 'ya'yan ɗakinsa, iyalan gidansa, wanda wannan al'umma ba wanda suka yi riko da su sai al'umma 'yan kaɗan suka yi wannan riko da wannan wasiya ta manzo Allah. Shi yasa ake ta ganin halin da ake ciki. To wannan abu ne wanda yake jarrabawa ce mai girma Allah subhanahu wata'ala ya wannan al'umma, saboda wato ya zamanto cewa wasu sun samu rahaman nan ta Ubangiji, sun karɓe ta hannu bibi, sun bi wannan saƙon, wasu kuma ba su bi wannan saƙon ba. Da haka wannan shine abin da ya faru na hadisar Gadir. Wannan kamar shimfiɗa ce muka yi kafin mu shiga wato ga abubuwan da za mu iya fahimta daga wannan hadisa da tattaunawa a cikin wannan halakoki da za mu su zo nan gaba. Amma kafin mu kai ga da rufewa, zan kawo wato ainihin wasu daga ruwayoyi na ɓangarorin musulunci da aka kawo game da wannan hadisa ta Gadir ɗin. Ya zo a cikin littafin Musnad Ahmad, a cikin Musnad al-Kufiyin, hadisin Bara al-Bara bin Azib, hadisi na 18,011. Bayan ya koro isnadi yake cewa an al-Bara'i ibn Azib qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi safarin. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wata tafiya, wanda yana nufin wato ainihin wannan ta Ghadir Khum. Fa nazalna bi Ghadir Khum, sai muka sauka a wani guri da ake ce masa Ghadir Khum, wanda wato wani tafki ne ko kuma wato wata ainihin wani kududdufi ne a wannan wuri na yankin Juhfa a daidai nan. Fanudiya fina as-salatu jami'a, ya wato ainihin aka kira aka tattara, wato akwai wata magana mai muhimmanci. Wa kusiha li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tahta shajarataini, sannan aka wato dan gyara manzo Allah, aka kakkabe masa wato ƙarƙashin wasu bishiyu guda biyu aka gyara manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa sallar zuhra, wato ainihin manzo Allah ya salla a zuhur. Wa akhadha bi yadi Ali fa qala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riƙe hannun Imam Ali alaihi salam kamar yadda muka faɗa, yace alas Alastum ta'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim, cewa ba ku san cewa ni ne na fi cancanta ga muminai ga kawukansu ba? Wato duk wani mumini manzo Allah shine ya fi cancanta gare ga kan kansa, ya manzo Allah fi iko ga kan kansa fiye da shi, kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Qalu bale, suka ce ya rasu, qalu bala, suka ce ya rasulullah, eh haka ne wallahi. Qala alastum ta'lamuna anni aula bi kulli mu'minin min nafsi? Qalu bala. Manzo Allah yake cewa shin ba ku san cewa ni ne na fi cancanta ga duk wani mumini akan kansa ba? Da ya ce musu ni ne na fi cancanta da dukkanin muminai, suka ce yanzu kuma ya ce ni na fi cancanta ga dukkanin mumini, suka ce eh ya rasulullahi, wallahi haka ne. Bala. Qala fa akhadha bi yadi Ali fa qala, sai wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riƙe hannun Imam Ali, fa qala, sannan ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maula. To duk wanda na kasance wato ainihin shugabansa ne, to Imam Ali alaihi salam ma shugabansa ne. Allahumma wali man wala, ya Allah ka jibinci lamarin wanda ya jibinci lamarin Ali, wa adi man ada, ya Allah ka wato ainihin ka yi gaba da duk wanda ya gaba ko ya adawa da Imam Ali alaihi salam. Qal, yake cewa Bara'u ya ce falaqiyahu Umar, sai Umar dan Khattab ya haɗu da Imam Ali alaihi salam, ya je wajensa ba da zalika, bayan haka faqala, sai yake cewa ani an yabna Abi Talib, yake cewa madalla, wato yana taya shi murna, yana masa alakama, yake cewa yabna Abi Talib, ya kai dan Abi Talib, asbahta wa amsaita maula kulli mu'minin wa mu'mina, ka wayi gari yau kai ne wato ainihin maula, shugaba, jagora na dukkanin wani mumini namiji da mumini mace. Umar bin Khattab shi ya zo ya yi wa Imam Ali alayhi salam baya, wanda za mu zo mu tattauna daki daki akan waɗannan dilala ta wannan hadisi da abin da yake nuni. Wannan ta ɓangaren wato littattafan Ahlus Sunna kenan. A ɓangaren littattafan Shi'a kuwa, kamar yadda akwai ruwaya wato ainihin Al-Ayyashi a cikin tafsirinsa shahararre Tafsirul Ayyashi, ya kawo shi ma yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tattara mutane a wannan guri, ya kirawo wato ainihin sallah azhar, sai ya zamanto cewa da aka idar da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wannan shahararriyar huɗubar tasa, aka tattara masa wannan mimbarori na daga wato ainihin siradan raƙuma, ya hauye wannan huɗuba. A cikin wannan huɗuba Al'ayyashi ya kawo cewa ayyuhan nas, manzo Allah yake cewa ya ku mutane, inni ushaku an ud'a fa ujib, wato ainihin ya kusata a kira wannan amsa, wato ajali na ya gabato. Wa inni mas'ulun wa antum mas'ulun, kuma ni abin tambaya ne, kuma ababen tambaya ne. Fa ma za antum qa'iluna, me za ku ce in Allah ya tsaye da ku, me za ku ce? Qalu nashhadu annaka qad ballaghta wa nasahta wa jahadta fa jazakallahu khaira. Suka ce ya Rasulullah, wallahi mun shaida ka isar da abin da Allah ya dora ma na saƙo, sannan ka yi nasiha, ka yi jihadi, Allah ya saka ma da alkhairi. Thumma qala, sannan manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, alam tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna al-ba'tha haqqun min ba'di al-maut? Qalu allahumma na'am. Qala allahumma shahad. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙara faɗa masa yake cewa shin ba ku shaida ba ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba, cewa kuma ni bawan Allah ne, manzansa ne, kuma aljanna gaskiya ce, sannan wato ainihin wuta gaskiya ce, sannan tashi ranar alkiyama gaskiya ne, da rayuwa bayan mutuwa gaskiya ne? Suka ce wallahi ya rasulullahi, shaida haka. Sai yake cewa to Allah gashi kai min shaida tsakanina da su. Thumma qala ya ayyuhan nas, sannan manzo Allah ya ce ya ku mutane, inna Allaha maulaya wa ana maula wa ana aula bil mu'minina min anfusihim. To Allah shine majibinci na, ni kuma ni ne majibincin ku, ni na fi cancanta ga kawukan ku. Ala man kuntu maulahu fa aliyun maula, duk wanda ya kasance ni ne shugabansa, to wallahi Ali ma shugabansa ne. Allahumma wali man wala, Allah ka jibinci lamarin duk wanda ya jibinci lamarin Ali, wa adi man ada, Allah ka wato yi adawa, ka yi gaba da duk wanda ya gaba da Ali. Thumma qala ayyuhan nas, manzo Allah ya ci gaba da cewa ya ku mutane, inni faridukum wa antum wariduna ala al-hawd, cewa manzo Allah ce to ni zan yi gaba, ku kuma za ku biyo ni ku riske ni a tafki, tafkin Alkausara. Wa haudhi, manzo Allah ke cewa tafki na a'radu ma baina Basra wa Sana'a. Manzo Allah ke cewa tafki na yafi wato faɗin tafki na yafi faɗin da ke tsakanin Basra da kuma Sana'a. Basra a cikin Iraki, Sana'a kuma wato ainihin a Yaman ne. To manzo Allah ce faɗin tafki na yafi wannan.
Fihi adadun nujum, kuma wato ainihin yana da wato ainihin abin da ake wato maɗibai na wannan ruwa, wato da adadin taurari. Qad hana min qabdatin, qad hana min afwan, manzo Allah ke cewa fi adadin nujumi qaddun hana han min fidda. Manzo Allah ke cewa yana da wato ainihin maɗibai na wato ainihin da za a ringa ɗiba wannan tafki, wato na daga wato ainihin azurfa, gwargwadon adadin wato ainihin taurari. Ala wa inni sa'ilukum hina tariduna alayya an thaqalain. Manzo Allah ce to lokacin da ku zo wannan tafkin zan tambaye ku game da athqalain, wato nauyaya guda biyu ko kuma wasu abubuwa masu daraja guda biyu. Fanzuru kaifa takhlifuni fihi. Manzo Allah yake cewa to zan ga yadda kuka yi wato kuka yi wato biyantar da su a bayana, kuka kasance halinku da waɗannan nauyaya guda biyu, hatta talqauni, lokacin da za ku wato haɗu da ni. Qalu, sai suka ce da manzo Allah, wa ma takhlifuni fi ma hatta talquni. Sai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qalu, suka ce da manzo Allah, afwan, wa ma thaqlan ya rasulullah? Suka ce manzo Allah, menene athqalan? Qala, sai manzo Allah yake cewa athiqlul akbar. Manzo Allah yake ce musu waɗannan nauya guda biyu ko abubuwa masu daraja, akwai ɗaya mai nauyi mafi girma a cikinsu, shine kitabullah, shine littafin Allah. Sababun darafu baina biyadayillah, wato ainihin wani sababi ne da gefensa yake wato ainihin a hannun a tsakanin ikon Allah subhanahu wataala. Wa darafin fi aidikum, wato ainihin ɗaya ɓangaren kuma yana wato ainihin hannun hannayenku. Fastamsaku bihi, ku yi riko da shi. La tadhillu wala tudhillu, la tadhillu wala tudhillu. Yake cewa idan kuka yi riko da su ba za ku bata ba, sannan kuma ba za ku kaskanta ba, in kuka yi riko da wato ainihin in kuka yi riko da Alqur'ani. Wa thiqul asghar, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce to shi kuma wato ainihin ɗayan abubuwan nan guda biyu masu daraja wanda shine ƙaramin ciki, itrati ahlu baiti. Manzo Allah yake cewa wato ainihin ƴaƴan ɗaki na su ne iyalan gidana. Fa innahu, manzo Allah yake cewa lallai qad nabba'ani al-latiful khabir, Allah madaukakin sarki wato ainihin gwani masani wanda yake mai lidufi ya sanar da ni, ya bani labari, Allah ya tafarraqa hatta yalqiyani, ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun zo sun riske ni a wannan tafki. Wa sa'altu Allah lahuma zalik, manzo Allah yake cewa kuma na roki Allah subhanahu wata'ala hakan, fa a'tani, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bani. Fala tasbiquhum fatadillu, to kada ku gabace su, wato ku yi musu kanzagi, wato ainihin ku rigaye su, Ahlul Bait alaihi salam, ku shiga gaban su, fatadillu, sai ku bata. Wala tuqassiru anhum fatahliku, sannan kuma wato ainihin kar ku yi baya baya, wato ku yi sakwa sakwa da riko da su, wato ainihin sai zaman to cewa fatahliku, sai ku halaka. Fala tu'allimuhum fahum a'lamu minkum, maza Allah yake cewa kuma kar ku ce za ku sanar da su, kar ku ce za ku koyar da su, kar ku ce za ku karantar da su, domin menene? A'lamu minkum, su din sun fi ku sani. Ahlul Bait alaihi salam, Ahlul Bait ana bin su ne sau da kafa. In mutum ya shiga gaban su halaka zai yi, in yayi wato ainihin yi baya baya bai riko da su bai sakwa-sakwa, shi ma halaka zai yi, wato zai riko da su ya bi su sau da kafa ne. Wannan shine wato ainihin ta ɓangaren wato a ruwaya al-Ayyashi da ya a cikin tafsirinsa. Mun kawo ruwaya wato Musnad Ahmad, wato ainihin hadisin Bara'u bin Azib. Insha Allah wannan shine a taƙaice abin da ya faru a Ghadir. A zama na gaba insha Allah za mu dora domin bayani akan dilala wannan hadisi da batu akan imama da kuma raddin ishkaloli da kuma shubuhoyi da wasu suke kawowa da abin da ya faru a wannan ranar. Cikon bayani zai zo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.